Baba Suda,
Sarkin Labari. Wani ɗan kwana-kwana ya shiga ɗakin tantancewa, lokacin da ya ce wai ya je kashe gobarar wata bebi a hukumar Hizba.
Bincike sai ya tabbatar, har yanzu ma wannan magana da muke ba mu gama bincikensa ba, sai mun gama tantancewa, don yanzu nan za a zo mun da su a gabana.
To, ko da aka tantance ɗin me aka gano? Wuta aka ce ta ci ɗanye bareƙe ƙasashe, bayan da gobarar gidan man Al'ihsan ta ritsa da ‘'yan kallo, ta kuma ƙara da su kansu jami'an na kwana-kwana.
Akwai jami'anmu mutum takwas daga ciki, mutum biyar su wuta ta ƙona, akwai mutum biyu wanda suka samu karaya a gurare daban-daban.
To, kwana-kwanan fa sun ce, tun da dai wutar ta kama jami'ansu, to suna da saƙo na musamman. Tsayawar ayyukan kotu ya haddasa gosulo da ƙazamin cunkoson kyasa-kyasai a hukumar Hizba.
Ta ƙaru ƙwarai da gaske a 'yan kwanakin nan saboda kasancewar kotuna suna rufe.
To, ko ya suke da kyasa-kyasan tun da dai ba kotun? A hannu guda kuma, Hizbar ta ce za ta ci gaba da kama direbobin adaidaita sahu, waɗanda suke saka singileti da guntayen wanduna suna haya.
Ba mutukar za ka zo kana tuƙi ka sa gajeren wando, cinyoyinka su su nan jikinka rabi duk yana fili, ba za mu barka ba.
To, ko me ’yan adaidaita sahun za su ce a kan batun? Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan Litinin ya ƙunsa, ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabun ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, laƙabin Mande tushen aiki. Wai aka ce ko nasara na tsoronki, kuma da alama mu ma fa shirin namu na Litinin ɗin fitar Mande ɗin yayi, domin dai ya yi tanadin rahotanni iri daban-daban a cikinsa, waɗanda gabanin kwance ƙullin rigizar tasu, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network, Ambassador Karibi Yahaya Lawan Kabara, ya ja hankalin gwamnati da masu hannu da shuni da su tallafawa waɗanda gobarar gidan man Al'isan ta ƙona a ranar Asabar. Ambassador Karibu Kabara ya ja hankalin ne yayin da tawagar ƙungiyar ta kai ziyara asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, sashin waɗanda suka ƙone ɗin, inda ƙungiyar ta tallafawa mutane da madara da abin da ya sawwaka. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta ce har yanzu ƙasar Saudiya bata fitar da adadin yawan mutanen da za su gudanar da aikin hajjin bana ba, kamar yadda ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai. Shugaban hukumar Malam Muhammad Abba Ɗanbatta ne ya bayyana kan a yayin taron manema labarai. A nan kuma shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, ya shawarci iyaye da su ƙara kulawa da karatun 'ya'yansu domin zama ababen koyi a nan duniya da ma ranar gobe kiyama. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To, daga karatun labaran sai kuma wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda dakarun hukumar Hizba suka kama wani garjejen ƙato da sunan matashiyar budurwa ce da ake zargin tana kawalcin mata a gidan zu. A hannu guda kuma jami'an Karota suka saka rigar hukumar Hizbar suka rinti makaman mata da ake zargin suna fakewa da bara su kwana suna mugun aiki a digar jirgi wajejen reluwe.
Za mu fara da saƙon Awwal mai shayi Ikaran jihar Kaduna, inda yake cewa, "Ya subhanallahi, Allah ya raba mu da taɓarɓarewar mutanen wannan zamanin. Tab, namiji da shigar mata, Allah ya shirya." Saƙo daga Abdulrashid Ahmad Kuyan. Ke duniya ina za ki da mu, ya kamata ‘'yan Hizba ku zana wannan matashi. Saƙo daga Gaddafa hoto da gidan shanu bayan Jama'are, saurayi da shigar mata, to Allah ya mana tsari da irin su amin. Saƙo daga Mariya Garba Aliyu Sumaila. Allah ya kyauta, wannan ra'ayin Gali Shehu Idris ne.
Shi kuwa saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa cewa yake, Allah ya wadaran naka ya lalace, wai namiji ya koma mai suna A'i. Ikon Allah, kai ko matashi ko kunya baka ji ba, wannan saƙon amaryar Isa Suleiman Zara ne, a ɓangare guda kuma wannan cewa yake, Allah ya shirya mu, wai namiji da lalle, saƙo daga Aisha Hamza Samegu, kai matashi Allah ya shirye ka, tare da masu hali irin naka amin. Wannan saƙon Sha'ibu Ubala Kura ƙauyen Gajin Giri ne, to fa, namiji da kayan mata kuma ya canza kansa suna Aisha, saƙo daga Hassan da Kasoyi, bisa yanayi na lokaci, da saƙon Sadiya Mamu da Sabon Gari Bebeji za mu dakata da karanto saƙonnin naku, yayin da take cewa, ta matashi Allah shirye ka ya kuma sa ka gane gaskiya Allahumma amin. Waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya.
To an gaida Hassan Mamuda Ya'u. Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun wuta ne, wadda aka ce ta ci ɗanye bare kuma ƙeƙasashe. Domin dai bayan da gobarar gidan man Al'isan da ta tashi a ƙarshen mako ta ritsa da ‘'yan kallo, ta kuma ƙara da su kansu jami'an na kwana-kwana, lamarin da ya sa suka ce tun da abin ya zamo haka to suna da saƙo na musamman. Duba da yadda wutar gobarar ta ritsa da ‘'yan kwana-kwanan har guda takwas, daga cikinsu kuma guda biyu suka ɓalle ɓaras. A lokacin da suke gudun tsira da rai mota ta taka ƙafafuwansu. In ji jami'in hulɗa da jama'a na hukumar SFF Saminu Yusuf Abdullahi a zantawarsu da jakada Tijjani Adamu.
Akwai jami'anmu mutum takwas daga ciki waɗanda wannan iftila'i ya rutsa da su. Sannan daga cikin mutum takwas ɗin nan mun samu mutum biyar su wuta ta ƙona wanda suka ƙone a jiki, ƙuna wuri daban-daban. Sannan akwai mutum biyu wanda suka samu karaya a gurare daban-daban dan wanda su garin dai ƙoƙarin tsira. Sannan kuma akwai mutum ɗaya wanda Allah ya kawo masa abun da sauƙi, shi yanzu yana nan yana ci gaba da walwalarsa sanadiyar buɗe wannan compartment da aka yi, murfin tankin saman tirela ɗin, ramukan da ake zuba man. Tunda a karan farko da aka je wurin an samu an kashe wannan wuta, kuma da mutane suka kusance ta aka buɗe wancan ramin, sai ya zama duk wanda yake wannan kusa da motar ya zama tsautsayin ya ritsa da shi.
To a ɓangaren ‘yan kallo kuwa, waɗanda wutar ta ritsa da su sun zarce 50, ciki har da waɗanda wucewa ma suka je yi da baburansu, amma sai suka ajiye babur ɗin suka kama kallo. Ƙarshe waninsu ya tsira da ƙyar bayan da ya gudu ya bar babur ɗin nasa. Lokacin da aka buɗe tankin motar man ya yi bindiga da feshin wuta.
Babur ɗina ma guduwa ne na bashi. Idan ma baka ƙone da yawa ba, ka ƙone a wuyanka, dan har wani ɗan kwana kwana ma na gani mutum biyu wanda su duk sun ƙone a wuyansu. Eh, an yi sace sace da yawa a gurin nan, saboda in ka yarda wayar ka mutane, na ga mutum uku wanda sun yarda wayoyinsu ba su gani ba. Akalla ba a ƙasar ba, ga takalma nan a bakin titi sama da guda 100, sun ma fi 100 waɗannan takalman, dan sai dai ka ƙara kallon ka, dan ga su nan ba za su lissafu ba.
Man yayyo tsalle ya ƙona mutane, ni ma gashi duk na ƙone har kunne na haka, an tafi da su asibiti.
To ana kashewa kuma to ana tafi ta mutu, mutane an fara tafi ana munna, ana tunanin an ci nasara. To shi kuma wani ya zo ne buɗe ko sai wutar ta sama, ko tana sama gaba ɗaya su ta ƙona mutane. Dan gaskiya yanzu dai akalla mutane da suka ƙone sun fi mutum 50. Eh, wanda aka yi ba aka yi asibiti da su kenan. Don ka bujokin ka duba nan duk mun ƙoƙƙone.
To shugaban gidan man dai Muhammad Labaran Ƙofar Nasarawa ya ce kawai gani aka yi wutar ta tashi.
Muna fara sauke man kawai gani muka yi wuta ta tashi a jikin motar. Mun yi ƙoƙarin farko mai amfani da fire extinguishers ɗinmu, abin ya ci tara. Muka kirawo 'yan fire service. Lokacin da wannan abin ya faru, lokacin motar ta zo ƙarfe 2:10 na rana. To gaskiya doka ne mu sauke mai da rana. To amma duk inda aka ce an yi la'asar rana ta yi sanyi, mukan jika gidan mu jika motar a fara sauke man. Haka ko aka yi ƙarfe 4:25 na sa an jika gidan an jika motar, na ji gidan da yi sanyi, sai muka jona muka fara sauke man. Kaddara ce daga Allah, tunda mu musulmai ne. Wannan abu ba za ka ce laifin kowa ba ne, yadda mu ba laifin mu ba ne, Allah ne ya kadarto haka.
Haka zalika su ma mutanen gari ba laifin su ba ne, da mu da su kadira ce ta same mu, kuma Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawar.
To da yake wutar ta ci ɗanye ta kuma cike ƙasashe, malaminta ɗan kwana-kwana har ma da akasin hakan ɗan kallo, sai jami'in hulɗa da jama'a a hukumar kwana-kwanan ya aika da saƙo ga sauran jama'a tun da dai su suna da tirenin a fannin aikin.
To saboda haka jan hankalinmu dai kallon nan dai a haƙura da shi, kallon nan a haƙura da shi, kallon ibtila'i wani lokaci baka san akan wa zai kare, wataƙila kai ne victim na gaba. To zuwa kallo bai yi amfani ba kenan. To jan hankalinmu ya Allah da al'umma a haƙura da zuwa kallon wuta.
To fatanmu dai Allah Ubangiji ya tashi kafaɗin waɗanda suka jikkata, ya mayar da alheri ya kuma kiyaye faruwar hakan a nan gaba amin. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 sai kun aiko. To, a yayin da ’yan kwana-kwanan suke aikewa da al'umma saƙo kan zuwa kallon gobarar, tun da dai ita wutar bata bar su ba su kansu ’yan kwana-kwanan bare ɗan kallo, a hannu guda kuma wani ɗan kwana-kwanan ne ya shiga ɗakin tantancewa lokacin da ya ce wai ya je kashe gobarar wata bebi a hukumar Hizba. Bayan da aka kamo ta da zargin ta ƙulla kayanta ta hijira daga gaban iyayenta, wai za ta je ta tare a wani ɗakin otal ta ci gashin kanta. Shi kuma jami'in kwana-kwanan ya ce, ai wai ƙanwarsa ce ta zo Kano biki ta sauka a bakin otal ɗin. To, amma dai hukumar Hizbar ta bakin kwamandanta Sheikh Harun Ibn Sina ya ce, suna da matakan tantance waɗanda suke zuwa karɓar belin mata a hukumar.
Duk mutumin da ya zo ya ce na zo na karɓi belin wance kowa ne, ai raba su muke, sai mu yi wa kowa tambaya. Sai mun gama muke tambaya, idan akwai ƙarya tun daga nan abun ma ba zai ba da amsa irin abin da ta bayar ba. Shi ma bai san mun mata tambayar ba, ita ma bata san mun masa wannan tambayar ba. Tun daga nan kawai karatun zai watsi. Ce lallai babu alaka, ko kuma ko da alakar amma ta nesa wanda can dangin iyayen ba su sani ba, haɗa baki suka yi da ita domin kawai a karɓe ta kar iyayen su sani. To mukan ce dole iyayen, domin su suke da ƙarfin tsayawa a kanki, suke da ƙarfin tsayawa a kanka, sai iyayen sun zo mun sanar da su cewa ga ka a hannunmu yanzu, ko mun ja kunnen su cewa su kiyaye.
Akwai wata matashiya da aka kamo, an ga wani jami'in kwana-kwana ya zo karɓarta.
Bincike sai ya tabbatar. Har yanzu ma wannan magana da muke ba mu gama binciken sa ba. Wannan magana da kake bani sai mun gama tantancewa, dan yanzu nan za a zo mun da su a gabana. Akwai tantancewa da in su suka yi suka ga suna dan wani kwanto, nakan ce to a kawo mun sunan. Don haka muna bibiya tukunna sai mun tantance. Mutukar babu alaka ta kusa, babu alakar da zamu iya ba za mu bashi.
To daga bisani dai ɗan kwana-kwanan ya yi firi, hukumar ta Hizba ba ta same shi da lauje a cikin naɗi ba, ta tabbatar da yayanta ne, don haka ta danƙa matashiyar budurwar a hannunsa, da sharaɗin tun da shi yayanta ne za su haɗu da iyayenta da sauran dangi, su ɗauki matakan da suka kamata na ganin hakan ba ta sake faruwa ba. Bayan da ita kuma hukumar ta fara da yi mata wa'azi ta sallame ta. To, har yanzu dai muna hukumar Hizbar, inda tsayawar ayyuka a kotuna ya fara haddasa gosulo da cunkoson kyasa-kyasai da ƙorafe-ƙorafe a hukumar Hizbar.
Yanzu da ya zamanto kotuna suna da faɗin nan, kusan kullum ƙarar da muke gani da ƙorafe-ƙorafen da muke ji, musamman matsalolin aure da kuma mu'amalar zamantakewar al'umma, ta ƙaru ƙwarai da gaske a 'yan kwanakin nan saboda kasancewar kotuna suna rufe.
Aƙalla ninkin ya kai?
Ya kai kashi 2 bisa 3 irin da muke samu gaskiya.
Akan ci nasarar warware kaso nawa daga ciki?
Ai kusan inda za a zo Hizba, ai inda mutum mumini da sauran imani, in ka rafki kafarsa da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, sai ga zuciyarsa ta sanyi. Wani ma lokacin da zai zo da zafi zai zo kamar Zai kai naushi ko zai kai duka, amma daga lokacin da aka ce haba bawan Allah, Allah fa ya ce kaza, manzon Allah sallallahu alaihi, sai kuma jikin sai fara sanyi, alamar imani kenan. Saboda haka kalmomin mu wannan yafi mana daɗi, ba sai mun yi amfani da wata kalma mai zafi ba ma tukunna, da mun ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, yanzu baka so ka zama nagari, gobe kiyama fa Allah zai tuhume ka wannan abin da kai, sai jikin sai sanyi. To shine abin da mu muke so.
To fatanmu dai a samu daidaito tsakanin ma'aikatan kotunan da suke yajin aikin, da kuma ɓangaren gwamnonin jihohi da ake zargin su ne ummul aba'isin yajin aikin, ta hanyar hana ma'aikatan kotunan ‘yancin cin gashin kansu da kundin tsarin mulki ya ba su. Wanda idan hakan ta samu kaga shi kenan sai a daina gosilan da cunkoson ƙorafe-ƙorafen a hukumar Hizba. Kuma mu ɗin ma don gudun kar mu yi gosulo ɗin labaran hukumar Hizbar su cunkushe waje ɗaya, za mu ɗan tsahirta mu huta alabashi sai mu dawo daga baya. To, a nan kuma sai mu ce hattara dai direbobin a daidaita sahu, waɗanda suke saka singileti da ‘yan guntayen wanduna suna haya, hukumar Hizba ta ce ba za ta lamunta ba.
Ba mutukar za ka zo kana tuƙi ka sa gajeren wando, cinyoyinka su su nan jikinka rabi duk yana fili, ba za mu barka ba. Mutukar za ka hau a bari da sahu ka kure volume ɗin kiɗa kana tafiya ana ji kana cika mutane kunne, ba za mu ƙyale ka ba. Waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya ba za mu bari ba fi sabilillah. Muna ci gaba da yi, kuma har yanzu duk kwaman ɗina 44 na ba kwamandojinmu umarni cewa duk inda aka ga irin wannan a tsaya a ɗauki mataki kar a ƙyale. Kai aski nan, kai aski nan, kai nan, ba za mu taɓa bari ba. Kuma har yanzu ma duk wanda muka samu da wannan ba za mu ƙyale shi ba. Sannan kuma masu liƙa hoto, da farko dai kira su muke yi, ƴaƴan musulmi, ƴaƴan musulmi suke ɗauka, tarbiyyar musulmi ne, jihar Kano garin musulunci ne, sannan garin Hizba ce. Bai kamata kullum muna cewa Allah ya ce, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ya zama kamar ziga kama muke yi. Wallahi kai abin tausayi, duk mutumin da za mu ce da kai wannan abin da kake, abin da ka ɗauko ka liƙa ba daidai ba ne, shari'a ba ta yarda ba, haramun ne, kar kai kuma gobe mu sake ganin kasa, wallahi ka zama abin tausayi.
To, ko me ra'ayin matuƙa baburan a daidaita sahun?
Muna goyon bayan irin wannan domin a inganta mana sana'ar mu. Duk mutum mai mutunci ba zai so ya ɗau mahaifiyarsa ko ɗan uwansa ko wani nasa da riga amulas da wando tirikwata ba. Yanzu abin ya kai ya kawo ma ba ma tirikwata ake sawa ba, tukwata ake sawa. Kaga askin mutum da yake kansa abin da ya kamar ba dan musulmi ba. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo kungiyoyi ko gwamnati da za ta gyara mana sana'ar mu domin a daina mana kuɗin goro.
Wani ma ba tirikwatan ba ne ba, wandan bacci ne, zaka ga yana tafiya kusan cinyin shi gaba ɗaya a waje. To saboda haka mu muna goyon bayan Hizba game da wannan aiki da suke so za su yi akai.
To, su ma dai masu hawa baburan musamman mata sun bayyana ra'ayoyinsu a kai.
Ko me kake yi na sana'ar rayuwa, sai ka tsaftace kanka, ka tsaftace sana'ar nan. So da dama idan ka zo shiga a Daidaita Sahu, kaga yaron ma yanda yayi dressing, sai ka ji baka da interest in shiga a daidaita sahun shi, saboda kana tunanin anything might happen. Amma inda a ce sun yi shiga kamala, kai a karan kanka hankalinka zai kwanta, zaka fi jin irin babu damuwa, wa'annan yaran suna da irin hankali, babu matsala, duk inda za mu je Allah ya kai mu lafiya. Amma zaka ga ma irin masu dressing din banzan nan, askin banza, akasarin su reckless driving suke yi. Gashi ba girmama na gaba, yaro ƙarami ne zai ɗauke ka, amma sai ya nemi ya ci maka zarafi.
Bai kamata a ce mutum kawai ka gan shi da singileti ko da guntun wando kawai yana ta yawo yana neman fasinja, saboda akwai matanmu na gida, matan aure, za su ji tsoron hawa irin wannan adaidaita.
To, gyara kayanka dai aka ce baya taɓa zama sauke mu raba, kuma yanzu sai gidan zu, inda wasu matasa maimakon su biya kuɗi su shiga ta ƙofa su kalli namun daji, sai aka yi zargin sun haura ta katanga da wuƙaƙe a jikinsu, ‘yan bijilante kuma suka kama. Ga dai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da rahoton.
Tun da fari da 'yan bijilantin unguwar Ja'oji ne suka samu nasarar damƙe matasan da ake zargin suna haurawa gidan zu ta wani ɓangare da ake kira da Maloka, suna kuma ƙwace wayoyin mutane a gidan zu, inda suke fakewa da kallon namun daji.
Su sun zo yin ƙwace ne, amma ni ba ma hanya ta bace. Kawai abokina ne ya ce dan Allah bari ya dan zarba ta ba. Duk lokacin muna shigowa kuma haka sai a ce wannan ibtila'in Allah ya dora mu. Yanzu Allah ya sha Allah iya wannan abun da aka yi na hankalta.
A A nasu ɓangaren jami'an bijilanti ɗin mun samu damar zantawa da sakataren ƙungiyar Musa Isa Murtala.
Mun samu nasarar kama shi jiya misalin 6 saura, inda suka ƙware suka gawurta wajen hauro katangar gidan zu. Akwai wani lambu da ake kira lambun soyayya wanda aka fi sani da Maloka, siyo jama'ar gurin ƙwace kuma su kama katangar nan su koma, inda muka yi masa ƙofar rago. Cikin ikon Allah muka samu nasarar kama shi. Nan da suka ga mun kama shi suka cire muggan makamansu, inda shi Abba Soni ya yi wa ɗaya daga cikin ma'aikacinmu barazana, ya caka masa wuƙa a kafa. Cikin ikon Allah kuma muka bi shi suka kama katangu, kuma cikin ikon Allah za mu miƙa shi ga hukuma kamar yadda doka ta bamu dama domin ya girba abin da ya shuka.
To sai dai mu ce Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Mai sauraro, lokaci fa ya cin mana, don haka tilas ba haƙuri ba za mu naɗe tabarmar shirin a wannan rana. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da sallama da fatan alhairi tun da dai da ita muka fara, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.